Allah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Darasi na nawa za mu tashi?
Jiya ba na
Darasi na nawa?
Zai kama na ai da ke aka ke zai kama na 8 ke.
To, za mu tashi yau ranar Juma'a 7 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan jira Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya zo daidai da 1 ga watan 8 shekara ta 2025 miladiya. Za mu tashi darasi na 8 cikin wannan littafi mai albarka Munjidut Tullab, shafi na 35 ko. Ash-shauqu wal hubbu wal wulu'u. Ash-shauqu shine bege ko a ce shauki, shine dai mutum ya zamto yana marari, yana wato ainihin ƙaunar wani abu. Wal hubbu da kuma so, wal wulu'u da shi ma dai bege ko kuma wato ainihin san wani abu. Yuqalu, ala cewa fulanun mushtaqun ila fulan, wane yana da shauki, yana shauki zuwa ga wani. In mace ce ta ce mushtaqatun, ma'ana za ƙara ta'un kenan. Wa ta'iqun ilai, wane yana bege zuwa ga wani, ta daga asalin taƙa filin yake. Wa ahabba fulanun fulanan, wane ya so wane. Wa waddahu, ya ƙaunace shi. Wa safahu, ya tsarkake masa soyayya, ma'ana yana masa so dan Allah wanda babu yaudara ko kuma babu ƙarya. Wasdana al'amiru fulanan, sarkin ya ɗauki wane, ma'ana ya zaɓi wane. Wasdana'atuka li nafsi, na zaɓe ka akan kaina. Wasdafahu wantakhabahu, duk ma'anar su ɗaya. Wa alifahu, ya so shi, ya saba da shi. Wal qaumu, ana cewa mutanen awidda'u, masoya juna ne. Wa ahibba'u wa akillau, al akillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al muttaqin. Wa asfiya'u wa khullan, da abokanai kenan. Wa yuqalu kai wa yaqulu, yana cewa lahija bi shay'i, wane ai ya kamu da san abin nan. Ko ka ce wa uli'a, nan ba wa auli'a ba ne, wa uli'a dan ma ce akan alhamza. Wa uli'a fi'ilin mabani lil majhul yake zuwa. Zaka iya cewa ana mula'un bi kaza, aini na mushtaqun, na begantu da san abu kaza. Wa uli'a wa kalifa, shi ma dai mai ya shaku da san abu. Na'am. As-sibaqu wat tafarrudu bil amri, as-sibaqu tsere, wa tafarrudu da kadaita, bil amri da wani al'amari. Kana cewa sabaka fulanun fulanan, wane ya rigayi wane, fi khaslatin, a cikin wata ɗabi'a, min al-kisal, daga cikin ɗabi'u. Idan wani kana son ka nuna cewa wane ya riga wani, ko wani ne ya fara ko ya fara kaza, sai ka ce sabaka. Wa fatahu, kana cewa fatahu, shi ma ya tsere masa. Wa a'jazahu, ai wane ya gajiyar da wane. Ita ma kaga ba za ka tsere masa sai ka me kenan, tsallake shi, ko kuma ka ga sa ya gaza. Wa yuqalu, ana cewa haza qasaba sabqi, wane ai ya karɓi sandan tsere. Kasab shine wacan kasabar sukar din. To amma asalin Laraba suna cike wata sanda a fili, duk wanda ya riga cin yawa a gudu sai me ina zuwa sai ya cire ta, sai ya ce to hada kasabar sabqi. Ma za ya ta'ani hadhihi ibara annahu sabiq. Wa fulanun la yusama, wane ai ba a tsere da shi, ba a cin sa tsere. Wala yujara, ba a cin sa tsere ko a gudu. Wa qad sabaqa man jara, wani ai ya tsere duk wanda ya tsere da shi. Wa ala man samahu, ya hau saman duk wanda yake so ya gasar hawa sama da shi. Wa huwa sabbaqu ghayatin, wani ai shine mai yawan cin tseren kaiwa mutuƙa. Duk wata gaya, wata matuƙa da aka wani limit da ake so a cimma, to shi sabbaqun ne ilaiha. La yushaqu gubaru, wani ai ba a iya keta ƙurarsa, ma'ana ba a kamo shi. Wala yuthna inanuhu, wani ba a iya tankwaro, ba a iya lankwaso linzaminsa, ma'ana wani ba a iya shawo, ba a iya juyo kwana da shi kenan. Wata bitu talsununil malama la'allaha tathni inani aw tamallaku miqwadi. Yace ta ina faɗa akan wata cewa tana ta zargi, tana ta kaza akan ko za ta iya lankwaso fashiye ko kuma faɗa yake ko faɗa suka yi, tana so za ta iya lankwaso wato ainihin yawwa abin nan ɗinsa, Yace ta kwana tana ta faɗa, tana ta maganganu, ko ta iya lankwaso linzaminsa, ko za ta iya kaza ɗinsa. To shi kuma irin mutanen nan ne haka, me ake kiran su? In suka ɗauka na to sai dai Allah ne ya jiyo da su. Yawwa. Walau sha'awun la yulhaq, yana da fage wanda ba a riskarsa. Don me ake nufi da sabiq ne dai ko? Wa gayatul la tulhaz, wani yana da wata matuƙa da ba a iya kallo ta. Wa nihayatul la tuqarab, yana da wata makura da ba a iya kusantar ta. Wa badihatun, yana da wata baraba, haka ake cewa a Hausa. Baraba shine mutum kurin kamar wata sabil da baka, amma wai ba sabil da baka, mutum ya tashi magana kurin zai faɗi wani abu kuma ya faɗi abin cikin cike da hikima, cike da ilimi, cike da fasaha, cike da azanci, ba tare da ya tsaya ya shirya ba. In waƙa ce ya faɗe ta haka ba tare da ya tsaya ya ɗora ta a ma'auni ba kuma ta yi daidai, ko ya mai maganganu ba tare da ya tsaya ya shirya su ba, ko ya huɗu ba nan take. Duk Larabawa suna kira badiha kenan. Sai a ce wani yana da wata badiha da la tu'arad, ba a iya fito na fito da ita, shine la tu'arad. Alimtina min fi'li shay'i, hanuwa daga aikata wani abu. Idan mutum yana so ya ce ba zai wani aiki ba, me zai faɗa? Yuqalu, sai ya ce la af'alu zalika abadan, ba zan aikata wannan abu ba har abada. Maktalafa al-asran, mutakar wayannan zamanin guda biyu sun saba. Wayannan ne zamanin guda biyu, al-ghadatu wal ashiyu, safiya da maraice. Wa ma karral jadidan, mutakar wayannan sababbin sun sake dawowa ko sun sake komowa. Wayannan ne sababbi kullun, al-lailu wan nahar. Ko dai a haife ka da daddare ka mutu da daddare, ko a haife ka da rana ka mutu da rana, ko a haife ka da daddare ka mutu da rana, ko a haife ka da rana ka mutu da daddare. Amma su suna nan. Daren nan shine dai a irin su iyayenmu suka mutu, a irinsa kakanninmu suka mutu. Haka shi ma dai wannan yinin, wannan rana ita ce dai ta girmi kowa. Haka wannan watan shine dai ya ga bayan kowa. Shi yasa duniya ba a ƙure ta sai dai ta ƙure ka. Shine wato ainihin mai wannan yake faɗa, wato ainihin makasura yake cewa innal jadidaini idza mastawlaya ala jadidin adna yahu lil bila. Wa'annan sababbin dare da wata da rana in suka durfafi sabon yaro jariri, ana ta guda an haife shi, yau da gobe kurin sai ga gemu gashi ya cika masa fuska, sai ga an fara dunkufe, sai ga an fara kama sanda, sai ga kuma mutum an fara zama a ƙofar gida, an fara shanya, shikenan sai ga an ce an je an rufe shi. Su kuma suna nan sababbi dadal abin su. Shine innal jadidaini idza mastawlaya ala jadidin adna yahu lil bila, sai sun kai shi ga tsufa, amma su kullun sababbi. Su ne allailu wan naharu, dare da rana. Wa maktalafal malawani, ana cewa mutukar wato ainihin wato masu hasken nan guda biyu sun saba, su ne allailu wan naharun dai. Wa mastahaba alfarqadani, mutukar wa'annan taurari biyun sun saba, su ne alfarqadani, ko ana ce musu dare wata da rana dai sun ɗauka. Wa ma lahan nayyirani, mutukar masu hasken nan guda biyu sun bayyana, shine laha, su ne rana da wata. Wata ƙulu, kana cewa la af'alu zalika, ba zan aikata wannan abu ba, ma anna fis sama'i najmun, mutukar tauraro ya bujuru ko ya bayyana, shine anna. Ma atanna li ya asun, mai makasura ya ce ko ma atanna li, yau makasura ce take ta bayyana. Ma atanna li ya asun yunadi himmati illa tahaddahu raja'un faktama. Yace ɗebe kewa ko ɗebe haso bai taɓa fitowa fata na ba, ɗebe kewa ba ta taɓa bujiro mu face sai me, sai raja'i ya bayyana a gare ta ta ɓuya. Da na ji ba zan iya ba sai zan iya ta zo, da na ji ba zan samu ba sai zan samu ta zo, da na ji in bari sai in yi sai in ji ta zo min. Haka ake son kuma ka rayu kullum, kaka zamto kana sa gazawa, saboda wato ainihin ba nakasashe sai ƙasashe. Yawwa. Wa ma laha badrun, ko mutukar wata ya bayyana. Wa ma dala fajrun, mutukar alfajir ya keto. Wa aqada fulanun aqdan, ana cewa wani ya kulla wani kulli, la yahulluhu karrul jadidain, dawowa komowar sababbin nan guda biyu ba zai iya warware shi ba. Wannan ko wani kulli yayi. Wala ikhtilaful asrain, ko sabawar wa'ancan zamanai guda biyu. Zamanai guda biyu su ne mai algadatu wala ashi. Wala marrul ayyam, ko shudewar kwanaki. Wala karrud duhur, ko komowar zamanai. Wala a'wam, da shekaru. Ka kalle da aka sa wala marrul ayyam wala karrud duhur wala a'wam, ka dinga kallon saja'in. Yawwa, sai a dinga ɗaukar wa'annan abubuwa. Al'awaiq, abubuwa masu hanawa.
Ya ce malawan.
Malawan su ne dare da ranan ai. Eh, malawan dare da rana.
Daga launi kenan.
Na'am.
Daga launi.
A daga mala ne, mala ne ai sunan makasuri ne, shi kuma makasuri yauwa.
Ma'ana asalin ma'anar.
Shi ne mala ne guda ɗaya. To ka san shi kuma ai makasuri in za a yi masa tasniya, ai wannan alif ɗin ai dawowa take yi, shi ta kuma shi ne ai su biyu ake faɗar su, su biyu ne, tasniya ce, su ne ba mufrad ɗinsa. Eh, haka suke, da an faɗe su guda biyun ga abin da ake nufi, sai dai kurin an yawa dare da rana. In ka ce mala kuma ya koma mala'u kenan ai. Yawa, in dai za su baka wannan ma'ana, su abiyun su suke a haɗe. Al'awa'iq, abubuwa masu dakatarwa ko masu tsare hanya, masu waigi. Yuqalu, na'am.
Obstacles.
Na'am, in English kenan. To, yaqulu, yuqalu, ana cewa aqabatni amma aradtu al-awaiq. Al-awaiq abubuwa daga su kansu. Al-awaiq jamu ma da a'iqa, daga aqa ya'uqu auqan, kuma ana cewa ma'awwaqa yu'awwiqu. To al-awaiq abubuwa masu tsarewa sun tsare ni gabarin abin da na yi nufi. Wa mana'atni al-mawani'u, abubuwa masu hanawa sun hana ni. Wa halatni alhawa'il, abubuwa masu datsewa, hala fa hala bainahum almawju fa kana min almughraqin, hala kana datsewa, ha'il. Wa aqa'adtu fulanan an kaza, na zaunar da wani daga abu kaza. Wa sabbatuhu, na kada shi, fa sabbadahum ko. Wa mana'atni mawani'ul aqdar, masu hanawa na kaddara sun hana ni. Wa awaiqul qada, masu hanawa na kaddara na hukuncin Allah sun hana. Wa awadi dahar, da kuma masu bujurowa ko masu ƙetare iyaka na zamani. Awadi jam'u maza? Adiya, daga adata adu. Amaratul ashiya. Ya jero su gaba shi ɗaya ko? Eh, ai baitin ai yayi ƙoƙari sosai da gaske. Ai kusan in ka kalli ita kanta wannan munjid ɗin, ai akwai wato da yawa wasu ibarorin daga cikin makama yau ya ɗaɗɗauko su, da kuma wasu daga cikin abin da ya shafi wannan littafin makasura ta Ibnu Duraidin, ƙwarai da gaske. Amaratul ashiya, alamomin abubuwa. Idan kana son ka faɗi wata kalma take nuna alama, qala fa akbirni an amaratiha ko yuqalu, ana cewa hadhi alamatul yumni, ah kai wani, wa'annan alamomi ne na albarka, al-yumn kenan. Wa amaratul khairi, wa'annan alamomi ne na alkhairi. Misali ya zo ya baka wasu labarai, ko kuma kaga yayi status akan wasu abubuwa, musamman da Larabci, kamar wani albashir ko kuma wani abu ne na farin ciki ya same shi, sai ka ce insha Allah hadhi alama amaratul khairi, ko amaratu madha? Al-yumn, albarka. Wa tabashirun nasri, tabashir shi ma alamomi, wayannan jam'i ne na tabshir, daga basharahu tabshir, wato ainihin wayannan albishir ne, albishir ne, abubuwa ne na bishara na nasara. Yawwa, wa hadhi ayatun min ayatillah, wannan wata alama ce daga cikin alamomin Allah. Wa ayatun min ayati sa'a, in wani abu kuma ya ƙara sake faruwa, wannan abu da ya faru a duniya wata alama ce daga cikin alamomin kiyama, sa'a ta matso. Wa yuqalu, ana cewa wada'a lil haqqi a'laman, wane ya ajiye wa ya sanya wa gaskiya wa'yansu alamomi, la tashtabihu, alamomin da ba sa cakuɗewa. Wa bana lahu, ma'ana alamomin kenan ya suke dalla dalla a rarrabe. Wa bana lahu manaran, ya gina wa wannan abin wata santa, la yanhadimu, wadda ba za ta taɓa rugujewa ba. Manar ko manara ita ce santa ko wani markazi, santa ta haske, asalin manar santar haske, amma duk wata santa ma, duk wani symbol, duk wani abu da za a ajiye shi zama alama kaza, zama mai kenan manar. A shi ne Imru da kashi yana cewa tudi'u zalama bil isha'i ka annaha manaratu mumsarahibin mutabattili. Yana siffanta wai fuskar mata haske da kaza, kai ka ce irin ɗaki ne aka kunna masa fitulu da waye da shauransu. Kaga wannan waye sa shi? Eh?
Gida.
Wa?
Gida yake siffanta.
A'a, kai ma ai ka san al'adar mutumin naka, ka ce wai sarai, ai ka san shi malam Ammar, ka ji wai gida yake siffantawa. Ai shi abin siffantawarsa, duk da dai yana siffanta giya da shauransu, amma ai ba kamar mata, ba kamar mace ne.
Ai na fassara shi a dunkule kuma wala Awal ku. Tudi'u zalama, tana haskaka duhu, bil isha'i, lokacin isha, lokacin da duhun yake da ƙarfinsa ko yake da ya shiga, to tana haskakawa. Wato ka annaha, kai ka ce ita wannan fuska ko wannan haske da ewa, wannan haske nata da yake manaratu Musa, hasumiya ce ko kuma santa ce ta wannan, wato ita wata bukka ce al'ada su, kamar mutumin da yake babban fada yana hawa can kan dutse a masa ɗaki a sama yana ibada, sai a sa masa, a kunna masa wuta ko fitilu, to wurin zai ɗauki haske saboda ko ina a wannan garin. To hasken haka yake ɗaukar ido, tamkar irin wannan ɗaki, kamar tamkar irin hasken da yake mai kenan ɗakin wannan fada ɗin. Shi dama ai Imrul gace daga cikin babban abubuwan da ya fice da su a waƙa shine tashbihi. Ai tashbihi, kowane mawaƙi akwai wanda abubuwan da ya dan fi rakkazawa kai, ko ɓangaren abin da ya shafi tashbihi ko isti'ara ko kaza ko kaza. To shi ba kamar tashbihi, a baiti ɗaya ya haɗa tashbihi guda huɗu a cikinsa, Imrul Gaisi. Shi annabi ya ce wa shi ne amiru shu'ara, amiru shu'ara il jahili. Wani hadisi da daidai hadisin akwai maganar malamai cewa shi ke zai ɗauki wato tuta ta mawaka zuwa gidan wuta. Shine a bisa tsarin Fir'auna, ya kadumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahum nar. Fir'auna shine zai wuce gaban mutanensa, za su gangara wuta zuwa a ranar alkiyama. To haka shi ma Imrul Qaisi, duk wani lalataccen mawaki to yana ƙarƙashin tutar Imrul Qaisi, in ji annabi a bisa wannan hadisin kenan. Za su haɗu, za su gangara gidan wuta. Duk wani fajirin mawaki, duk wani, ba wani, ba taɓa mawaki fajiri kamar Imrul Qaisi ba, ba abin da bai faɗa ba a waƙa.
Saboda lugarsa shi ne yasa ake studying ɗinsa.
Saboda yawwa, ai akwai wani malami ya ce ai kullum muka ja bai takan ne muka fita sai mun kuskura baki, akwai adadin istighfarin da duk sai mun yi. Ya ce in banda haka, ya ce maganganu irin na wannan mutum, muna bakin da ke karanta Alqur'ani, ya karanta Bakara, ya karanta Ali Imrana, kuma ya zo yana karanta wannan maganganu na batsa, ya ce ai dole sai mun hada da istighfari da kurkure baki. Ya ce batsa ce zalla. Allah ya sauka.
Ibn Kasir yana cewa ai ba mai san, ba mai kin waƙoƙin Imrul Qais sai ɗan banza.
Ibn wa?
Ibn Kasir.
Ibn Kasir wanne?
Wannan mai tafsiri.
Ya ce ba mai ƙin waƙoƙinsa sai ɗan banza.
Eh, wannan waƙoƙin.
Eh, ba mai ƙin su ko ba mai son su?
Ba mai san su.
Yawwa, ai shi ne fa hanya Ibn Kasiri ne. Ce Ibn Kasiri ne, ai masha Allah, ai daga cin mutum shi yasa ake so, shine fa to irin fa abin da ake buƙata. To ko da misali hakan ya faɗa, za mu yi ƙoƙarin to ya za mu taujihin magana. Yawwa, idan mutum laula istamisu mu kenan. Yawwa, da mutumin kirki an ce ya faɗi wani abu ko ya aikata wani abu, fara ƙoƙarin sama masa mafita, sai in abin ya ƙi yiwuwa to sai kai ƙoƙarin kaza. Yawwa, sai ka ko kamar Ibnu Kathir, ai ko wannan tafsirin kadai da Allah ya karɓe shi, aka fahimci zancen Allah, aka fahimci saƙon Allah, aka yi addini da Qur'ani sakamakon fassararsa, ai ba za a samu irin wannan tafka da warwarar ba. Ai da wannan tafka da warwara ce ba karama ba. Almajirin almajirin shi ba zai iya faɗa wannan ba, Ibnu Kasir. To ba ma Ibnu Qais, sama ma da Imrul Qais a barna ba su ragawa ba, sai Imrul Qais zai daga wa kafa Ibnu Kasir. Ibnu Kasir.
Shi kamar ya soki irin wanda ba za su mai da hankali su ita.
A daman mana ai ai shi karatu shi ai a umuman a bisa babin ta'allami shar la li shar. Ka kalli Sheikh Albani mana a cikin Ahkamul Janaiz, bayan ya gama Ahkamul Janaiz tun daga farkon sa ya yi bayani. Ka san asalin Ahkamul Janaiz din wani ne ya nema, da Sheikh Albani ya je masa ta'aziyya, dan uwansa ya rasu, shi yake cewa malam Allah ba za a yi bayani akan abin da ya shafi jana'iza ba? Shine ya nema ya rubuta, shine ya rubuto littafin me sunna, me abin da ya tabbata daga annabi tun daga lokacin da mutum ya fara jinya ta mutuwa har ya mutu, me ya kamata a masa a bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi har a rufe shi. To bayan ya ansa kuma ya rubuta din, to sai ya ce to yanzu kuma za mu ƙara, za mu rufe littafin da ambatan wa'insu ayyuka na bida'a wanda ake yi a yayin jana'iza, wanda ba su da asali a cikin tushen, ba su da asali ko makama a cikin musulunci, amma su ba sai an faffasa su ba. Kaga na sunna ya fasa da abin da ya faɗa, zai kawo hadisi daga annabi ko daga sahabbai yayi bayani yadda ya kamata.
Sai ce za mu kawo na biɗa ne ce a bisa babin wannan baitin ta'allami sharra la li sharri walakin li tawqihi wa man la ya'rifu sharra min alkhairi yaqa fihi. Ka koyi sharri, ita idan baka koyi sharri ba to ka san alkhairi, ka san sharri. Idan baka san sharrin ba ma to zaka iya fadawa cikin sa. In baka san biɗa ba to zaka iya faɗa cikin bid'ar. Yace a bisa wannan ka'ida ai da yazo tafsiri a cikin wattaba'u ma tatlu shayatin, Ibnu Kasir tattauna akan matsala ya halatta mutum zai iya koyan tsafi ba dan ya tsafi ba ko kuma bai halatta ba. Wannan babi ne kan mu ja bayani akan sa. Yawwa, amma duk abin kasancewa an ka koya zaka sai za koyi shi dan a matsayin security, zaka iya yin sa ko ba haka ba. Kai dai ka kalli irin ƙarfin imaninka akai. Wa hadhi ya ce na wa hadhi amaratun wa bana lahu manaran la yanhadimu, ya gina masa wata hasumiya ko wata santa da bata rugujewa. Wa hadhihi amaratun bayyinatun, wa'annan wa'ansu alamomi ne bayyanannu. Wa a'lamun, wa'annan wa'ansu alamomi ne lami'a. Muna fassara alam alamomi ba dan iya fassara su ba kenan, haka ne ko? Alam za su ɗaukar alamomi kamar yadda Allah ya faɗa wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun. Sannan alamat suna ɗaukar ma'anar me kenan? Ko in ce alam suna ɗaukar ma'anar duwatsu, jamu alam, alam dutse, kuma alam tutoci, alam tuta. Wa dalailu nadiqa, wa'annan dalilai ne masu furuci, masu magana. Wa shawahidu sadiqa, wa'annan shaidu ne na gaskiya. Wa ayatun bahira, wa'annan ayoyi ne bayyanannu, alamomi ne bayyanannu. Dawamu istihdari shay'i, dawwamar halatto da abu. Yuqalu lirrajul, ana cewa da mutum, ma zilta musawwaran fi fikri, wani baka gushe ba kana abun surantawa a cikin tunanina. Ma'ana ko da yaushe mai kenan, dumtu ma'aka kenan ko dumtu fi, yani fi tazkirik ko fi tafakkuri fika. Wa mumathalan, baka gushe ba kana abun misaltawa linaziri akan idanuwana, kullun kana kan idona kamar kai nake kalla kullun. Wannan musamman ma tsakanin masoya, haka ne ko? Ga satar ansa na muna ba waɗansu yawa sai a ɗaɗɗauke. Wa ja'ilan fi damiri, baka gushe ba kana sanye a cikin zuciyata. Wa mutasarrifan baina khawadiri, kana mai tasarrufi, kana mai kaiwa da komowa a cikin tunan, a cikin tsirgazutaina. Ma'ana abin da ke ɗarsuwa a cikin zuciyata shine khawadir. Wa samiri, da kuma wato taɗi na, kullun hira ta kai ne. Wa najiya fu'adi, kai ne abokin ganawa ta zuciyata, kullun zuciyata in ta shiru to akan ka take, kai take tunawa. Kawo ko wannan a gaya maka wannan, ai an cinye ka, an ƙone ka tas. Allahu akbar. Khulasatu shay'i, wato taƙaice abu, rairaye abu, wato summarizing. In kana so ka taƙaice abu, ya zaka ce? Ko kuma ka ce summary din abu. Hadha khalisu shay'i, wannan shine summary din bayanin. Wa mahadu shine, in an ce mahad tsantsa, ma'ana shi ma khulasa khalis din kenan. Walu babuhu shine ƙwayarsa, wa sirru shine sirrinsa. Wa ataituka min hurril mata, na baka daga me? Daga tataccen, daga yantaccen kayan. An ce hadha haqqun hurrun, wannan gaskiya ce tsantsa. Hurrun din maza khalis, tsantsa. Ay min khalisihi, daga tatacciyarta, wa jayyidihi, da kuma mai kyanta. Azzambu, azzabbu an shay'i, kadewa gabarin abu. Zabba, an ce zabba ya kaɗe, ma'ana addifa'u kenan. Yuqalu, ana cewa fulanun yadhubbu an haqiqatid ɗin, wane yana ba da kariya game da haƙiƙar ma'ana addini. Kamar dai faɗin Allah ta'ala, duk da Allah ne ma yake inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu, Allah yana ba da kariya ga waɗanda suka yi imani. Muminai Allah shi ke kare su. Yudafi'u shine ay yadfa'u anhum, yana kare su kulla adan wa kulla makaruhin, yana kawar musu da dukkanin wata cutarwa da dukkanin abin ki. Sai dai kai imanin, kuma imanin ya zama na gaskiya. To kare ka da tsare ka ya ta'allaka, yana ƙarƙashin wa Allah. Shine inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu. Wa himal islam, wane yana ba da kariya game da wato shingen musulunci. Me shingen musulunci? Shine wato iyakan musulunci kenan. Yanzu dukan mu a matsayin mu na musulmi muna cikin wani ina, muna cikin wani shinge a gurin Allah daban miki, ko da mun cuɗanyi da arna, amma ɓangaren su da side ɗin su daban, side ɗin mu daban. A wajen Allah mu a keɓe muke, ba sa cikin zimmar Allah. Mu muna cikin zimmar Allah, ko muna cikin zimmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wa hauzatihi, yana cikin hauzi. In an ce hauzi shine inda mutum ya mai ya mallaka, ya habzi da shi. Yawwa, hauza, haza, ana cewa haza, yau ya karɓo abu, yau hauzu, hauzan, hiyazatan. Kama an ce an raba gado, da ka zauna a cikin gidan ko ka za a ce me kayi, me kenan, kayi hauzi a Larabci. A Turanci kuma a ce kayi me, kayi habzi kenan. Haka ne ko? Habzi ai kamar Turanci ne ko Hausa ce? Habzi ko hauzi? Yake ce mata habzi. To hauzi a Larabci hauzi ne, hauzin kuma ana ce mata hauza. Na'am. Wa buhububatihi, wa buhubuhatihi, farfajiya abu shine buhubuha. Wa sahati, shi ma farfajiya fili. Sahatu dar, buhububatu dar, farfajiya, tsakar gida, ƙofar gida, da ana faɗa mashi haka. Al-ittirar.
Me yake so ya ce? Fulanu ya rubu ana haqiqatin din.
Wane yana ba da kariya game da haƙiƙar addini, ma'ana game da musulunci na gaskiya ko addini na gaskiya.
Wa himad ɗin.
Da shinge.
Wa hauzati.
Wa inna li kulli malikin hima. Hauza shi ma shine shingen, shine abin da musulunci ya mallaka, shine hauza. Bubuha da saha, kaga idan me yake nuna wa? Ai wani guri ne, filin gurin ko kaza, kaga ko dai gidan ko kuma filin gurin.
Za a alakanta shi da ya rubu.
Eh, duk suna dawowa da ya zubu ne. Ai duk kalmomin adafi ne a bisa ya zubu an haqiqatid ɗin. Hauzatihi ad-damir ya'udu ila ad-din, buhubuhatihi ad-damir ya'udu ila ad-din, sahatihi ad-damir ya'udu ila ad-din. Duk wa'annan in an ce da farfajiya da shinge, duk me ake nufi? Yawwa, kuma wannan ma majazi ne, domin addini yana da shinge a zahiri. Shinge fa shine kamar abin gidan da ake, ko ce katangar da ake wa kamar gona a zagaye ta. Wannan majazi ne ko? Yawwa, ma'ana ba abu ne na gaskiya ba, ba a zahiran yake kasancewa ba. Tayyib. Al-ittirar ila sun'i shay, buƙatuwa zuwa aikata wani abu. Idan mutum yana so ya nuna ya matsu ya aikata wani abu, to ya zai faɗa? Yuqalu, ana cewa ahwajani fulanun ila kaza, wani shi ya buƙatar da ni zuwa aikata abu kaza. Wa hamalani alai, shi ya sanya ni. Wa hamalahum ala an safaku dima'ahum. Da ya ce iyyakum wa shuha fa inna shuha ahlaka man kana qablakum. Wa hamalahum, ko kuma hamalahum ala an safaku dima'ahum wastahallu maharimahum. Wa haddani, ya kwadaitar da ni. Wa hathani, ya zabarar da ni. A cikin mimiya yana cewa ko wa ba'du man yuridu Allahu al-azimu bihi khairan yufaqihuhu fi dinihi al-qiyami. Wa hatha rabbi wa hadda al-mu'minina ala tafaqquhi ad-din ma'a inzari qaumihim. وامتن ربي على كل العباد وكل للرسل بالعلم فاذكر أكبر النعم. يكفيك في ذاك أولى سورة نزلت على نبيك، أعني سورة القلم. كذاك في عدة الآلاء قدمه ذكرا وقدمه في سورة النعم. An ji Hafiz ibn Ahmad al-Hakami cikin wato mimiyarsa ta al'ayawa wannan wato alwasaya al'adab alwasaya al'ilmiya, al-manzumatul mimiyya fil adab alwasaya al-ilmiyya. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin ala ala'i wa huwa ahlul hamdi wan ni'ami, dhil mulki wal malakut al wahid as-samad al barr al muhaymin mubdi al khalqi min adami, man allama an-nasa ma la ya'lamuna wa bil bayani antaqahum wal qad bil qalami, thumma salatu. Sai ya ce wa haddani wa hathani wa harradani, wa harradani, ya kwadaitar da ni shi ma. Wa butarrani, ko wa butarrani, ya matsa min, ko zaka ce udtirirtu, na matsu kenan. Illa man turra, haka ne ko fa man turra shi yayi. Wa alja'ani, ya matsa min, ya sani na fako, ya sani na me kenan, na tafi zuwa abu kaza. Duk wani na nuna al-ittiraru ila sun ishay. Islahul fasid, gyara wani abu da ya ɓaci. In kana son ka nuna ga wani abu ya yage ko ya buje ko ya lalace, ka gyara shi, ya zaka ce? Taqulu, kana cewa aslaha fulanul fasida, wani ya gyara abin nan da ya ɓaci. Walamma sha'at, ya tattaro abin da ya wargaje. Ash-sha'as shine me? Al-mutafarriq. Da abin da yake ya wargaje shine ash-sha'as. Al-mutafarriq ba tafarruq ba, abin da ya wargaje ya tattaro shi waje ɗaya.
Kamar a ce jama'arsu, ƙungiyarsu, ko ma me dai, lamma tattarowa, jama'a kenan. Waraqa'al kharqa, ya ɗinke hudar ko yagar. Warata, ya gyara raunin ko ya ɗora raunin. Wa hasama da'a, ya yanke asalin ciwon. Hasama, ana cewa hasamal madda ko ya yanke sinadarin abin. Hasama maddatal fitina, ya yanke sinadarin tushen fitinar misali. Wai qalu, ana cewa saluhal fasidu, abin nan da ya ɓaci ya gyaru. Wastaqamal ma'ilu, abin nan da ya karkace ya miƙe. Wani hasamar da'u, ciwon nan ya yi gutsire ya yanke. Warta taƙal fatuku, yagan nan ta ɗinke, huhudan nan ta ɗinke. Wa'ata dalal mailu, karkace wannan ta daidaitu. Wanda malal jurhu, raunin nan ya warke, ya zube, ruwan ya fita ga baki ɗaya. Wan jabaral wahanu, raunin nan ya gyaru. Na'am.
Ya kame.
Ya to ya kame, ya bushe kenan. To, akzu shay'i bi ajma'ihi, rukar wani abu da gabaki ɗayansa, wato ɗauko abu gabaki ɗayansa. Yuqalu, ana cewa akhadha shay'a bi ajma'ihi, ya ɗauko abun nan dukansa. In ka ce wannan bi ajma'i, ya nuna mai kenan? Duka. Wa hadafirihi, kuma ya tattaro da abun nan duka. Kamar da a cikin hadisi, man asbaha aminan, man asbaha mu'afan fi jasadihi, man asbaha aminan fi sirbihi, mu'afan fi jasadihi, indahu qutu yawmihi, faka'annama hizat lahu ad-dunya bihadhafiriha. Wanda ya wayi gari da lafiya a jikinsa, kuma yana cikin security a inda yake, kuma yana da abin da zai ci ko iya wannan yinin, to kamar ina da duniya ga baki ɗaya. Domin duk ko mai duniya ga baki ɗaya, shi ma iya wannan gwargwadon da shi zai amfani. Wani yana ɗaya daga cikin abubuwan da za su ƙara sa mana kenan me a bisa gode ma Allah, mu kasance muna yawan gode ma Allah. Kullum ka kalli wanda yake ƙasa da kai, ba wanda yake sama da kai ba, sai ka fi gode ma Allah. Ba laifi ba ne ka nemi Allah ya ƙara ɗauka, ya ƙara mai kenan ɗinka kai, ba laifi ba ne ba. Amma dai a cikin babin kallon ni'ima, ka kalli wanda ke ƙasa da kai. Wa asrihi, ana cewa bi asri, ya tafi da abin nan da dukansa. Wannan bai nufin kalmar ba ta da wata ma'ana bayan haka, haka ne ko? Domin akwai asara, ya ribace abu, asara ya asiru asran ko ribacewa, ma'asur, asir. Wa rummati, ya tafi da shi da dukkansa. Na'am.
Kingi.
Me kace?
Kingi, raguwa ko?
Asrihi.
Wace Hausa raguwa.
Asir din.
Kalmar Larabci akwai wacce take kamar wannan kalmar take.
Wata ke nuna?
Nuna raguwa ko kingi.
A'a, ko da ko shinge.
Kingi.
Ko shingin kaza ko?
Shingin, a'a.
Kingi ake cewa ba.
To, Mala Amar, yau mun kama shi. Dama muna so mu gano ba Bahaushe mu yau ya bayyana karara shinge. A mun kama shi, malam. Eh.
Ma'ana akwai kalmar Larabci da take ita ma ta so ta kama da wannan, take nuna kamar a ce mage ta sha raguwar ruwa ko
Su'ur, eh, su'ur kenan shine, yawa, shine su'ur ko a sai as'ar.
Da kalmar nan.
Yawwa, kalmar ce ta juya, ita sinin ta fara wacan da wawu mai alhamza, su'ur. Yawwa, ragowar ruwa shine baqiyatu ashay, ƙwarai da gaske. Wa rummati, ana cewa akala ta'ama bi rummati, ya cinye abincin dukansa. Wa jullihi, ya cinye majoritinsa, amma shi nan ba asalin jullu duka, amma tana zuwa da ma'ana mai wani kwasa wani abu daga ciki. Jullu shay aktharuhu, amma ana iya amfani ita majazan kuma ga dukka. Wa ɗarifihi wa talidi, ɗarif sabon abu da kuma tsohonsa. Ai jiya mun yi magana ko shekaran jiya ne akan ɗarif da kuma mai talid, akan dukiya, dukiya alƙadim da kuma dukiya mai aljadid, dukiya da mutum ya gada da kuma dukiya da yake ya nema da kansa. Yawwa, shekaran jiya ne kuma. Wastaghraqa shay'a, ya wato ainihin ya nutse, ya je ya nutsar da abin, ma'ana ya kwalkwale abin gabaki ɗaya har kasansa. Wastaw'abahu, ya kammale shi. Wastaqsahu, ya kure shi, ya je har nesansa. Wa hawaitu shay'a, na tattaro abin. Huztuhu, na mallako shi. Wastaulaitu alaihi, na dankaru, na mai kenan, na yi mamaya a gare shi, shine istaula.
Alfaslu bayna shay'ain, raba tsakanin abubuwa guda biyu. Yuqalu, ana cewa ja'altuka mumayyizan bainal amrayn, wani na sanya ka mai bambancewa tsakanin al'amura guda biyu. Wa fariqan, na sanya ka mai rabewa, wa fasilan, mai rabewa, wa hajizan, mai datsewa. Wa yuqalu, ana cewa bainal amrayn baunun ba'id, tsakanin al'amuran nan guda biyu akwai nisa mai nisa. Wa tabayunin, akwai nisa, wa tafawutun, akwai fifitar juna, wa tafadul, akwai fifita, wa tanafin, akwai korar juna, tanafi ko daga nafin, wa tanaqudun, akwai warwara, wa tadaddun, akwai kishiyantaka. Duk dai me ake nufi? Ai nisa, akwai hannun riga tsakanin su, fifita, tafawut. In abu ya ɗara ko ya waru tsakanin ɗan uwansa da ɗan uwansa, kaga me ake nufi dai? An samu rata, an samu nisa. Yawwa, wayannan kalmomin da ai kamar yadda na faɗa da'iman ba suna nufin kowace kalma mutaradifa bace da yan wata mai harfan bi harfin, haka ne ko mi'atan fi mi'a. A'a, kila ta kusance ta a cikin 70 cikin ma'anarta ne. Yawwa, kuma duk wanda ya ji zaka faɗi ka ce bainahuma tabayun, sai ka ce bainahuma farq, ai ya san abin da kake nufi. Ko ka ce bainahuma tafadul, ko bainahuma mai yawwa tadad, ya san me kake nufin, akwai nisa, akwai rabuwa tsakaninsu. Anwa'ul gishi.
Yawan karance-karance ne zai sa ka gane abu.
Bambanci, yawwa, ake amfani da wannan. Shi yasa ai ake so kuma mutum ya zamto yana karatun mai arriwayat, novels na Larabci. Akwai littattafai na Larabci na hira, za ga irin waɗanda suke Larabawan asali, Larabawa usul, yadda suke isti'malin wannan kalmomi. Da kanka yau da gobe zaka gane me yasa duk muka tashi, ai duka yaranmu da muke na Hausa ai ba iya mana sai koya mana ba, amma me yasa mu duk muka gane yau da gobe duk mun ji da suke isti'malin kowace kalma, gaba kaza ta zo kaza ce. To dole kwakwalwarka kuma dama an saita ta akan wannan abubuwa. Saboda ka Allah ta'ala ya baka kai kuma da bi qudratik bi maqdiratika zaka dinga ƙoƙarin janyo duk sanda zaka yi magana, kowace kalma, kowane lafazi ka sashi a bigiransa, saboda yadda gobe kaga yadda ake yi, ka ji yadda ake yi.
Koyan ƙa'idar magana ba sani ba.
Yawwa, ba ku ya kai ba, kaga kurin saliqiyan, ma'ana tabi'iyyan, kurin ka tashi da haka. To haka shi yasa yanzu da ake cewa akwai wani yare a Najeriya zai zama yana cikin Najeriya, yaren da zai ƙarfi a bayan Hausa shine yaren Nufi. Yanzu ba wani yare da yake tashi da zai zama rubutaccen yare kuma mai ƙarfi a Najeriya kamar shine yaren Nufawa. Yayi bayan Hausa, saboda yanzu ka'idar su ko mutum aure ya aure mace, to idan ta je can, yawwa, da wani yaren dole sai ta iya wannan yaren, lazim ne wannan, wajibi na kan kabilar su sai ta iya wannan yare. Sannan kuma zai kai ta cikin yan uwansa, za ta shekara ɗaya a wani gari a cikin Neja, sai ta shekara ɗaya ba mai magana da wani yare in ba Nejan ba, ba wannan yaren Nufi din ba. Bayan wanda ta koya a wajensa, sai ta ji yadda ake abin saliƙatan, ta ji yadda wannan yaren take. Malamin da ke gaya mana ya ce ya san wanda aka aura yan nan cikin Kano ce, ko sati 3 ba mai jin wannan magana yake gaya mana ba. Dakta yake cewa yan nan cikin gari ce, amma wallahi kafin shekara ba harshen ta har ya ma karya sosai da gaske, ta iya sosai wancan yaran. Ai wani nau'i ne na mai ƙara baza capacity na mai kenan na yaran su, ya ƙara kutsowa ciki. Shi sa ba sa shakka yanzu duk inda suke dole ne sai an yi wannan yaran, dole sai an yi wannan yaran sosai da gaske. Kamar yadda mu wani an yi ƙoƙari, kaga a nan Kano a wannan sarki Alhaji Ado Bayero, Allah ya ji kansa, ya kasance yana da al'adar duk wanda ya zo fadarsa to da Hausa zai masa magana, ko Bature ne kai ko waye ya zo da Hausa zai, kuma ya iya Turancin, ya iya yarukan, amma duk wanda ya zo da Hausa zai yi, sai da a fassara maka, ka'ida ce. Saboda wani na ɗaya daga cikin hanyoyin da suka ƙara yaɗa yaren da shauransu. Kuma duk wanda yake da wani yare baya yin sa, ai mutuwa yake. Wani sai ka same shi fa asalin kabilarsa kaza ne, amma ƴaƴansa ma ba su yi wannan yaren ba. Ƴaƴansa wai saboda bai da tsarin wai ya dinga koya musu kaza. To kai me ka ɗauka? Ɗa ɗaya ma tun kana ɗa ɗaya a gida, ɗaya biyu ba yara ba su iya ba, sai sun zama 10 a gidan sannan za su koya. Lokacin sun baza maka, sun baka ƙofar gida, sun ƙwace cikin gidan ma gabaki ɗaya. Kuskure ne ya zama na cewa kana yare sosai a gidanka. Har Larabcin nan, luga ta ilimin da kake koya, al-lugal muta'allama, ya zama kana yin sa. In dai akwai ayyanka kana son su iya sosai, kana yi musu wannan.
Haka Ibn Usman ya ce mutum ya tsara rana da kaza za a yi Larabci, rana kaza Turanci, rana kaza Hausa.
Ya shikenan, kaga akwai ranakun da ba wani yare a gidan sai wannan yaren. Wannan yayi yana daga cikin min ashalit turuq, min ashalit turuq, ƙwarai da gaske.
Anwa'ul gishi wal kadhib, nau'o'in algus da kuma ƙarya. Algishu shine cakuɗa abu da ba mai kyau da mara kyau, ko daidai da rashin daidai. Algishu wal khiyana wal mudahanatu wal tamwihu bi ma'anan, ma'anar su ɗaya. Amma dai akan ce algishu algus, al khiyanatu a ce mai ha'inci ko cuta, wal mudahana sai mun ce al mudahana, ita ce al mudahana, kuma ma'anarta dai shine yaudara. Wat tamwihu shine muke cewa magudi a Hausa, magudi shine a cakuɗa ƙarya da gaskiya bi ma'anan. Wal kadhib wal zur wal buhtan wal mainu, kadhib ƙarya, zur ƙarya, buhtan, duk da wa'insu akwai farko tsakanin wa'annan, akwai wata ƙarya ce ta ƙage a cikinta. Wal mainu, yace al mainu a duba can ƙasa yake cewa ya qulul mutanabbi, mutanabbi yana faɗa ya haju, yana wato yana zargi, yana hija'i zambo ga Kafurar Ikhshidi, wani mutum ne Kafurar Ikhshidi, yana ce masa amainan wa ikhlafan wa gadaran wa kissatan wa jubunan a shakhsan luhuta li an makhaziya. Yace yanzu amainan shin ƙarya, wa ikhlafan da saba alƙawali, wa gadaran da yaudara, wa kissatan da kaskanci, wa jubunan da tsoro. Yace luhutali can yawa a shaksan, eh na so ina so dan ɗauko filin ne, shine a shaksan luhutali, wai yanzu kai a matsayin mutum ka bayyana a gare ni, amma khaziya, ko kuma wasu kurin ibara game da wasu mai siffofin abun kunya, shine makhazi. Wanne ne makhazi din wannan? Mainun, ikilafan, gadaran, kissa, jubnan. Ma'ana yanzu mutumin da ya siffanta da wannan siffa ya kamata a kira shi da shaksu, ko kuma kamata a kira shi da me? Makhazi. Ma'ana sahibu me kenan? Makhazi. Me makhazi? Shine abubuwan kunya, abubuwan kaskanci. Domin duk wanda ya haɗa wannan siffofi kuma me ya saura a cikin mutum kuma? Ai ba shakhsiya, ba mutum. Shine yace wal ifku wahid, da alkadhib da azzur da albutan da almainu da alifku wahid, duk ƙarya suke nufi. Duk da na faɗa mana akwai bambance bambance tsakankanin su ko akwai littafi na wato ainihin al'askari, al-imam wato ainihin al'askari, na faɗa muku shi na al-furuqul lughawiyya. Sha'afa nake ta yi ma ban zo da shi ba littafin, na dai taɓa zuwa da shi a wata daura ta mu. Kalmomin larabcin nan ana iya samun bambanci tsakanin al-kazib da zur, akwai bambanci tsakanin al-buhtan da al-mainu, akwai bambanci. Yuqal a anwa'ul muqariba, yuqalu ana cewa ikhtalaqa fulan, ikhtalaqa fulan, wani ya kirkiri ƙarya, wa zakhrafa, ya yawwa ƙarya, ikhtalaqa ma'ana al-kadhib, zakhrafa al-kadhib, yayi wa ƙarya ado, wa zawwarahu, yayi zur, ya ƙage ƙarya, wa mawwaha, tamwihi ɗin can wacan kenan ta magudi, wa lafaqahu, ya ninke zance, ba haka magana take kuma na kayi ninki a cikin zancen nan naka. Waqtara'u, ya creating, ya kirkira ƙarya, dasa ta babu ita. Wannan ba su kenan ba iya kalmomin, sannan ba kuma iya ma'anonin kalmomin ba kenan, akwai wasu ma'anonin nasu gaske ma. Shi wannan ado kenan. Wa zukhruf, an ce zakhrafa zayyanahu kenan. Zukhruf zina kenan, zina ƙawata abu da mai masa ado. Eh dama ai galiban ita ƙarya yawwa ai koda ta ake a caba mata ado, a mata gyare-gyare da shauransu.
Gaskiya ba ta neman ado, ba ta
Eh baka ji an ce wai mai nagari baya talla, wai masu talla sun ke faɗa wai mai nagari kuma tallan fa yake, amma suka ji na ta wai mai nagari baya talla, yana yawo yana tallan kayansa amma yana wai mai nagari baya talla. Eh wai mai zuma, mai maɗi, menene mai zuma baya talla, wai mai maɗi ko mai talla ko wane ne da shauransu. Eh yawa mai maɗi shi ke talla, mai zuma bin sa ake, kuma mai zuman gashi nan kuma yawo suke suna tallan zuman da ƙwarya amma.
Wai tsakanin bambanci da wannan makarar tsakanin maɗi da zuma.
Yawa.
Yau abin ba magana ma ba sai an ta koda ta bana ai kamar an da kamar kace nan ƙarya ce can da kace.
Yawa.
An koda ta da kan wane.
Eh na'am.
Gaskiya ba wata kada.
Ba a mata wannan, ba sai an mata sharri ba.
Tsakanin maɗi din da Duk da suna zaki ne.
Yawa. Na'am.
Ba fifiko. Ba.
Eh yawa. Yawa to kaga wannan shine dama abin da ke ƙara gaya malaman wa'annan marawaitan da suke kago hadisan ƙarya. Da Allah da manzansa da musulunci da gaskiya ba sa buƙatar sai an bi su da ƙarya. Yawa su dar ne, saboda ka shi kuma duk abin da ke dar a wadihan baya buƙatar mai kenan sai an masa wani ƙarya ko koɗawa sannan za a gano shi. Na'am. Al'ilal Illoli, cututtuka kenan, wal amrad, da rashin lafiya. Yuqalu, ana cewa fulanun maridun, wani mara lafiya ne, wa alilun, wa saqimun, mara lafiya ne, wa maw'ukun, shi ma rashin lafiya, amma alwa'ak zazzaɓi yake nufi, masashara. Wa mahmumun, shi ma mashashara ce daga alhumma ne, amma duk rashin lafiya ne aiko. Wa mu'tallun, mai illa ne, wani bai da lafiya. Wa qad asabat fulana nil ilalu, wani illoli, illa ta same shi, mai kenan? Rashin lafiya. Wal awsab, da rashin lafiya. Al awsab kaga a cikin hadisi, la yusib ma yusibu al muslima min nasabin ko wala wasab. Wasab kaga ai nasab gajiya, wasab kuma rashin lafiya. Awsab shine jam'un wasab din. Wal amrad wal asqam wal alam, alam radade radade, al alam jam'u alam, ba alam bil ain ba, alam bil hamza, rashin lafiya. Wal auja jam'u madha? Waja, shi ma ciwo ko rashin lafiya.
Amma wannan ilal ɗin sai an siffanta namiji yake zama rashin lafiya.
Wanne?
Ilal.
A'a, illa kurin rashin lafiya ce. Al'illa lokacin almarat, ba sai an ce kamar alil ko a ce mu'tallun kake nufi?
A in an siffanta mace yana nufin masoyiya. Alila ce.
Alila?
Eh, wanda masoyiya.
Da ainun?
Eh. Iya, alila ce. Ita masoyiya.
Ba halilati ba kuma?
A alila ce. Kuma an ce ma'ul alil shi kuma yana nufin wanda
Bil ain?
Bil'ain.
Aina, a wani baiti, a wani tasrifi ka samu wannan? A wata ibara nufi na waye wani ibarar ka kamus ne ko kuma littafi ne na luga?
Cikin wata waƙa littafin Ibrahim ce.
Eh, to ai sai
Ai zai iya ɗaukar ma'ana biyun ma.
Eh.
Dama ana ta bayani.
In an ce ma'ul alil to zai ba da ruwan daɗi.
Eh, daman ai kaga kalmomin kamar yadda nake faɗa ba iyakacin ma'anarsu ba. To amma dai abin da isa ba a cewa kalma tana da ma'ana kaza sai ya tabbata, in ya tabbata Laraba sun taɓa furtawa. Daga cikin hujjojin shine samun waƙa. Duk da Hafiz Ibrahim kaga ba hujja ba ne, mawaki ne na zamani a Misra. Yawwa, da kama a ce kalmar ta zo da wannan ma'ana a cikin wani baiti daga cikin shu'ara na jahiliya ko shu'ara na sadrul Islam kafin harshe ya ɓaci. Akwai wasu zamani kusan guda huɗu, idan aka wuce su to duk waƙa a wannan lokacin mai ba ta zama hujja. Wasu ma suka ce zamanin jahiliya kadai, wasu suka ce akwai sadrul Islam, wasu suka ce zamani na uku shine mai na wato khilafatu Bani Umayya, na biyu khilafa ta Bani Abbas. Da ya yi ƙasa da haka wa'annan usur din, to duk waƙa da ta biyo nan ko balaraban usul ne waƙarsa ba hujja ba ce ba, sai an bincika a baya an samu wannan kalmar da wannan ma'ana ta zo ko bata zo ba. In ba haka ba za a ansa ba. Na'am. Wa yuqalu, ana cewa lidda'i alladhi la dawa lahu, ciwon da ba shi da magani ana ce masa da'un udal. Ciwon da ya wahalar da likitoci su magance shine da'un udal. Wa yuqalu fil qiyam min al marad, ana faɗa game da wato tashi daga rashin lafiya, cuta. Idan mutum ya warke daga cuta sai a ce mai bari'a, ya warke, wa naqiha, ya warke dai, wa shufiya, an warkar da shi, wa ufiya, an bashi lafiya, wa afaqa, ya farfado, wa saha, ya inganta, wa ta'asha, ya farfado, ya watsake. Duk da ya mai kenan ya tashi. Ashaibu wal kibar, furfura da tsufa. Malam ya ce yuqalu, ana cewa ihdaudabar rajulu, mutumin nan yayi doro, shine ihdaudaba, mutum ya doro haka, min al kibar, saboda girma, tsufa. Wa shakha, ya zama shaykhun, ya tsufa. Wa kabira, ya girma. Wan hana, ya tankwara, shine in hana, ya lankwasa, idan kamar a ce bayan sai ya dan sunkuya. Wa asanna, ya yi shekaru, musinnin ko ya zama tsoho. Wa harima, ya tsufa. Wa taqawwasa, ya lankwasa, ya zama kamar kausu baka, shine kausu, kaga baka haka take ta lankwasa, yawwa. Wa yuqalu, ana cewa wallat shiddatuhu, wane karfinsa ya tafi, ya juya baya, shidda fawansa ko karfinsa. Wan hana sulbuhu, kwankwasansa ya duka, mana ya karya, ya duka kenan. Wa raqqa azmuhu, kashinsa yayi me, yayi laushi, raqqa, kashinsa yayi laushi, an fara girma kenan. Wani hala, ya rame, hatta hadaudaba, har sai da ya doro, ya haka kenan. Wa qayyadahu kibaru, wani ai tsufa ya me ya masa da baibayi. Qayyadahu kibaru, ba kibru ba, kibru girman kai, kibaru kuma shine me, yawwa. Almautu wal qabru, mutuwa da kabari. Yuqalu, ana cewa matar rajulu, mutumin nan ya mutu. Wa ba da, ya hallaka.
Yawwa, ba da ko yabid. Wa tuwfiya, ya rasu. Wa auda, shi ma auda ya mutu. Wa fadat nafsu, ransa ta fita, ta kwarara, ta fita. Wa qada nahabahu, ya gama biya bukatarsa. Min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Hatta hadau daba la walaqiya rabbahu, ya haɗu da ubangijinsa. Wal mautu, in an ce al mautu mutuwa, wal manun wal maniyya, duk me suke nufi? Mutuwa. Wasamu da assamu ko wal himam wal hainu wal rada wal halak wal wafatu bi ma'anan, duk ma'anar su ɗaya. Malai ta kasa ce qala shairul qadim hukumul maniyati fil bariyati jari. Wani tsohon mawaki da ba a san shi ba ya ce hukumul maniyati, hukuncin mutuwa, fil bariyati, a cikin talikai, jari mai gudana ne. Haka ne ko? Duk wanda mutuwa ta zo ta fi haɗe shi, akwai wanda zai dakatar da wannan mutuwar? Babu. Wani yana cewa wa idhal maniyatu anshabat azfaraha alfaita kulla tamimatin la tanfa'u. Idan mutuwa ta cika farcenta, zaka tarar da duk wata laya ba za ta yi amfani ba, da duk wani guru. Zaka jana cewa yawwa ba tsimi ta marraq, ana ina wane ne likita? Wal tafati saqu bisaq, kaga kafa tana dukan kafa. Ila rabbika yawma iznil masaq, wannan yinin wajen Allah za a kora wannan mutum, shine ila rabbika yawma iznil masaq. Za a ce man raq, waye raqi, ina mai ruƙuya, likita kenan? A ce babu. To ai shi ma ko likitan ne shi ma haka zai za ta kasance da shi. Na'am. Ma hadhihi dunya bidari qarari, wannan gida na duniya ba gida ne na tabbatuwa na tabbas ba. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ya qaumi, menene ke ta qala ya qaumi inna ma hadhihi alhayatud dunya mata' wa inna ad-dar al-akhirata la hiya darul qarar, man amila salihan falinafsi. Assamu mutuwa gashi nan a cikin hadisi ko assamu alaikum ɗin nan. Alhimam kuma wa kulluhum fi wal kullu fi hayatihi dhaqul himam, alhimam ƙwarai. Alhainu wa qablahu hainu abihi hana. Wa taqulu fil kinaya, kana fada a cikin sayawa, shine kinaya an zikirin mauti, gabarin ambaton mutuwa. Idan kana son ka ce ba mutuwa ba kai tsaye, ma'ana baka son ka bayyana kai saraha, to akwai sayawa. Ka ce ista'athara Allah bi fulanin, wana fa Allah ya zaɓe shi, ya keɓantu da shi, ma'ana ya tafi kamar gurin Allah. Ista'athara khassahu Allah, Allah ya keɓance shi zuwa gare shi. Wa naqalahu ila ɗari karamatihi, Allah ya ciruwa ne, ya ciracuwa ne zuwa gidan karamcinsa, ko ya tafi zuwa mai maƙwabtaka da Allah. Waktara lahu makhtara li asfiyaihi, Allah ya zaɓa wa wani abin da ya zaɓa wa tsarkakakkun bayinsa min jawari na daga mai maƙwabtaka da shi. Wa yuqalu, ana cewa ajannahu darihuhu, a gyara ba darihahu ba, darihuhu. Wane kushewarsa ta ɓoye shi, kabarinsa kenan. Me ake nufi? Kabarinsa ya ɓoye shi, ya mutu kenan. Wa warahu lahaduhu, kabarinsa ya binne shi. Fa uwari sawata akhi. Na'am, wa gayyabatu hufratuhu, raminsa ya fakar da shi. A gyara shi ma ba ta bace, tu da du ha hu.
Darih shine
Shine kushewa, kabari. Lahad ma kabari. Gayyabatu hufratu, rami kuma ko. Na'am. Wal qabru, qabari, wal ramsu wal jadasu ajdasan ko yawwa, yakhrujuna min al ajdasi sira. Ajdas ka jam'u jadas, shine kabari kenan. Wal barzakh, kabari shi ma. Wal shaqqu, duk da shi shaqqu nau'i ne na kabari irin wanda muke a nan. Ashaqqu lana, allahadu lana, wash shaqqu li ghairina, haka annabi ya faɗa. Ne da hadisin akwai magana. Wal hufra, sai rami. Na'am. Wad dari shine dai wancan na yawwa. Na'am. Wahid ya ce sai na cewa wa kadhalika lahad, shi ma lahad ma zai shiga nan gurin ko? Sai na cewa kadhalika lahad. Albuka'u, sai albuka'u kuka. Yuqalu, ana cewa akwai wata kalma da ban faɗa ba ko ke kacin zai zo. Fadat dumu'uhu, wani hawayensa sun kwarara. Wastabaqat abaratuhu, hawayensa sun gabata, ma'ana sun zubo kenan. Wata raqraqat, shi ma dai sun tsiyaya, shine taraqraqat.
A can ƙasa ƙalar Mutanabbi, Mutanabbi na cewa: araqun ala araqin wa misli araqu wa jawan yazidu wa abratun tataraqraqu. Araqun, rashin bacci, ala araqin, a bisa rashin bacci. Wannan kalma ko mun karanta ta a baya. Wa misli araqu, ya ce ai ba mamaki iri na ai zai iya rasa bacci halin da nake ciki. Wa jawan, ga bacin rai, yazidu, kullun da duwa yake, wa abratun, ga hawaye, tataraqraqu, tana tsiyaya, tana zuba, tasilu kenan, tafidu. Wan sakabat, ana cewa in sakaba shi ma ta zubo. Wata haddara, ta gangaro. Wata madara, ta zuba kamar madar, kamar ruwan sama. Wata kadara, ta ɗiga kadar kamar ruwan sama shi ma dai. Wa hadalat, shi ma ta tsiyaya. Wa hamalat, shi ma ta zuba. Wa garauraqat, shi ma ta tsiyaya. Wa zarafat, zarafat ainahu. Wa azana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama mau'izatan ko wajalat min hal qulub wa zarafat min hal uyun. Yawa, ma zarafat ainaki illa litadribi bisahamaiki fi ashari qalbin muqattali a Fatima kenan mahalan ba'd hadha tadalluli wa in kunti kad azma'tu summi bi azmidi. Na'am. Anna hubbaki qatili wa annaki mahma ta'muru alqalba yaf'ali. Medaliya ina cewa falamma ra'at hindun wa kanat girratan min qablu anna nawal ahibbati fi gadi fatawassadat jamral qatadi wa abdanat jamral gida wa tamalmalat bil marqadi wa tasawwabat wa tasa'adat zafaratuha wa tasawwabat abaratuha tashdu biqawlati munshidi la marhaban bigadin wala ahlan bihi waddam'u yakhaluha makana al-ismidi. Allahu akbar. Ai daliya, a karanta daliya. Yayi ƙoƙari. Baiti 500 ya ce, kuma Allah ya yi masa baiwa, ya ce ba rawiyin da ya maimaita duk kalmar da ta je ƙarshe a baiti, ya ce bai ƙara maimaita ta ba sai da ya haɗa baiti 500 a cikin ta. Abdullahi Gwandu ai ya tasirantu da ita cikin jimiyarsa, ya tasirantu da ita sosai. Sun Shehu Usman Dan Fodio sun karanta ta. Dole kuma kana buƙatar adabi, dama yana daga cikin littattafai makasura, kaka manta, kar ta nisa da idanuwanka. Daliya nuska mai kyau, ka sami kofi mai kyau, mai tsayi, mai rubutu dalla dalla da sharhinta, ka hada kai muqaranar su duk kalmomin nan, ya zama da duk baiti, duk kalmar take cikin baitin nan ka san kalmar. In suna ce ka san shi, ka san me ma'anarsa, kuma za ka iya faɗa asalinsa. In fi'ili ne ka sani, madi ne ko mudari'i ka san shi. To wannan shi dama shine darasar da ake wa baiti, kalma bayan kalma ka santa, ka gama da wannan baitin. Sai na biyu, in littafi ne shi ma, duk wata kalma da ta zo a cikin misalai ya zama na cewa ka santa. Cikin Nahwul Wadi na ɗaya, na biyu, na uku, ka ce duk wata kalma a ciki ka samu wani ya maka bita, ka ce tambaye ka kowace a cikin tamuri ne ko a cikin misali ko a bahasi, haka ake. To sannan ka sauke littafi. Shi ba zai haddace ba misali kamar haddar Fatiha, a'a, ne masa karatu ne ya zamto duk wani baiti na farko ka ɗauke shi ka haddace shi. Sannan duk wata kalma ya zama na cewa ka santa, kuma kana da wata zaka iya kawowa a maimakon ta a ma'ana, mutaradif kenan. To ka gama da wannan littafin. Na'am, wata haddar mun gama da ko. Sai ya ce alwaris wal khalaf wal qisma. Alwaris mai cin gado, wa kuma wal khalaf da abin da yake musanyi, wal qisma da kuma rabon abu kenan. Mawdu'i uku kenan ko. Yuqalu, ana cewa haula'i warathatu fulan, wa'annan su ne masu cin gadon wani, wa akhlafuhu su ne wato ainihin mamayansa, wa aqabu su ne yan bayansa, wa asabatu su ne asubansa, wa zurriyatu su ne zuri'arsa, wa zurriyatu. Wa yuqalu, ana cewa qad tuwuzzi'a mirasu fulan, an raba gadon wani. Warithuhu, mirasu fulan, warithuhu mai cin gadansa, wa turasuhu da gadansa, wa tarikatu da abin da ya bari. In an ce wato turas, tarika shine abin da mai wato ainihin mamaci ya bari. Yawwa. Wata ƙulu, kana cewa qasamtul mal, ya shiga kuma cikin isma. Qasamtul mala bainahum, na raba dukiyan nan a tsakaninsu. Nanu qasamna bainahum ma'ishatahum. Wa wazza'tuhu, na raba shi tawzi'. Wa qassadtuhu, na raba shi wa jazza'tu, na karkasa shi juz'i juz'i. Wa hadha qistu fulan, wannan raban wane ne. Wa samuhu, rabansa, wa qismuhu, raban kasansa, wa nasibuhu, rabansa, wa hazzuhu, rabansa, wa hissatuhu, rabansa dai.
Tilka idan qismatun diza, wannan rabo ne na zalunci in an ce diza. Tilka idan qismatun qisda, wannan rabo ne na adalci da Allah ya faɗa bayan da suka ce in hiya illa asma, da suke cewa innan sunayen al-abdad, kishiyoyi, faɗar kalma da kishiyarta. Alfarahu, murna, wal ghammu, bacin rai. To namu wato ainihin bacin rai ko kuma wato damuwa. Al-yasar, wadata ko a ce arziki, wal faqar, da kuma talauci. Almadahu, yabo, wa dhammu, da kushe ko a ce wato ainihin kushewa. Addunu, kusanci, wal bu'd, da kuma nisa. Al izhar, bayyanawa, wal kitman, da kuma boyewa. As-sidqu, gaskiya, wal kadhib, da kuma ƙarya. At-tab'u, ɗabi'a. In an ce ɗabi'a, abinda mutum yake sa naturally. Wa takallub, da kuma ɗorawa kai, ma'ana kama a ce sanabi ko iya yi, da ka gani alama abin mai ba siffar mutum bace ba. Arraka'u, yalwa, wa shidda, da tsanani. Al'amnu, aminci, wal khawfu, da tsoro. Az-zulmatu, duhu, wa diya'u, da haske. As-silatu, sada zumunci, wal qadi'atu, yanke zumunci. Al mahabbatu, so, wal karahatu, qi. Al-ijtima'u, haɗuwa ko tattaruwa, wal iftiraq, rabuwa. Al-azmu, qulla aniya, walin sina'u, kuma mai juyawa ko kuma ce komawa. Annawmu, bacci, wal yaqaza, da kuma farkawa. Albashashatu, sakin fuska, wal ubusu, da kuma daura fuska, kana ka samu abasa. Al muqam, zama a gari kenan, iqama kenan da yake da alqama. Wazza'an, da kuma tafiya. Mun yi ta azza'an da alqatnu ko aqadinun qaumu salma amna wa za'ana. Al-ibtida'u, farawa, wal intihau, tikewa ko karewa. Azzannu, zato, wal yaqin, da kuma yaqini, tabbas kenan. Al mukhalada, cuɗanya, wal mujanaba, da nisanta. As-sadaqatu, abokantaka, wal adawa, da kuma mai gaba. Ar-ribu, cin riba, wal khusran, da kuma hasara. An-nuduku, furuci, wasamtu, da yin shiru, ma'ana yin magana da yin shiru. Ar-riqatu, tausayi, wal fazaza, da kaushi. Ma'ana ar-riqatu rahama, tausayi kenan, fazaza kuma rashin rahama. Alhirsu, kwaɗayi, wal qana'a, da wadatar zuci. Annusuhu, nasiha, wal gishu, da algus. Nasiha shine yin gaskiya, duk abu kai shi daidai, nasiha kenan. Alquwa, ƙarfi, wa da'af, da rauni. Al'usru, ƙunci, wal yusru, da sauƙi. Alkaramatu, girma, wal hawan, girmamawa, wal hawan, da wulakanci. Arrida'u, yadda, wal suqut, da fushi. Al'afu, yafewa, wal uqubatu, wato horo. At-tabziru, almubazzaranci, barna kenan, wa taqatiru, da kuma me kauro. Al'adalu, adalci, wal dawru, da zalunci. Al-ihsanu, kyautatawa, wal isa'atu, da munanawa. Al-iqdamu, tunkarowa, wal ihjamu, da me daƙirewa, daƙilewa ko daƙirewa. As-sarra'u, farin ciki ko kace munna, wad-darra'u, da tsanani. Aljiddu, gaske, wal hazlu, gangan, da abin da yake wasa ko gangan. Alqadimu, tsoho, wal hadithu, da sabo. Attalidu, wato da dadde, wa darib, da kuma mai sabo. Almuqbil, wanda ya tunkaro, wal mudbir, da wanda ya juya. Al'ajil, wanda yake magaggauci, wal ajil, da majinkirci. As-sawabu, lada, wal iqab, da uquba. As-sabr, haƙuri, wal jaza'u, da raki. Ar-rif'atu, ɗaukaka, wadda'atu, kaskanta. An-nuru, haske, wal zulma, da duhu. Albaru, mai biyayya, wal fajir, da fajiri lalatacce. As-sur'atu, sauri, wal ibta'u, da mai jinkiri. As-sahalu, kasan dutse, wal jabal, kuma saman dutse. An ce wani ya tafi as-sahal, shine gabar ruwa ko kuma gabar dutse, gefen dutse kenan, kasansa. Shi kuma mai jabal din in akan dutsen ne kenan. Mabadi wal amri wal fasu anu, farawa, farko farkon al'amari da kuma mai yin bincike a cikinsa. Yuqalu, ana cewa kana zalika fi badi'il amri, ai abu kaza ɗin nan ya kasance a cikin fara al'amari, farkon al'amari ko farawa al'amarin, wa fatihati, da wato farkon sa dai, wa mubtada'u, da farkon sa, wa unfuwani, ana cewa unfuwanu shababi. Me yake nufi? Awwalu kenan, awwalu shay. Wa mubtakari, da kuma farkon sa, safiyarsa kenan daga tafkir. Wa hadhihi fawatihul amri, ana cewa wa'annan abubuwan su ne mai yan mukullaye, mana farko fatihatul amri kenan. Wa awailu, farkon sa, wa bawadihi wa mawariduhu, tushen sa, farkon sa. Wa yuqalu fil fasi anhu, ana faɗa akan bincike game da abu, fa hastu anil amri, Ko na yi bincike akan al'amarin, kana cewa zahabtu ila tabibi ko liyafhasani, na tafi wajen likitan nan domin me? Domin ya duba ni. Wa bahastu, na yi bincike, wa ta'ammaqtu fil bahs, na zurfafa a cikin bincike anu akan sa, fattashtu, na bubbuɗa ko kuma na tattona, shine taftish. Wuduhul amri, bayyano al'amari, waltibasu, da kuma cakuɗewarsa. Yace yuqalu, ana cewa in kashafa al'amru, al'amarin ya yaye ko ya buɗe, wa wadaha, ya bayyana, wa adaa, ya haske, wa azhara, ya kyau, wa asfara, ya haske, wa anara, ya haskaka, wanjala, ya yayu ko ya haskaka ko ya yi haske. Kenan filin ya ta'adda wala ta'adda. Wa taqulu, kana cewa in kashafa al-gita'u, rufin ko malullubin ya yayi, wa wadaha al-haqqu, gaskiya ta bayyana, wa hasa, gaskiya ta bayyana dai ko al'ana hasal haqqu wala ya bayyana dai. Wa yuqalu fil iltibas al-amri, ana faɗa a cikin cuɗanyewa al'amari, in abu ya rikitar ko ya rikida, sai a ce iltabasa al'amru, lamarin ya cakuɗe, washtaba, ya cakuɗe, waqtalada, ya cakuɗe, wa gumma, an cakuɗa shi ko kuma ya sa damuwa, yawwa, ya cakuɗu, ya zama wayayyen abu. A cikin hadisi fa in gumma alaikum, duk da dai wannan ana fassara shi gamam, to amma dai ai nau'i ne mai ikhtiladin dai ko gamam ya rufe sama, an kasa gane wata ya bayyana ko bai bayyana ba. Wa qad tahayyara fulanun fil amri, hakika wani ya rude a cikin al'amarin nan, wataha, ya wato ainihin ya ɗimauce, wa dalla, ya bata, wa khabada, ya yi fagauniya, khabda ashwa, a irin fagauniya ta matar da bata gani ko taguwar da bata gani, ashwa'a wadda bata gani wato ainihin da daddare. Aral mauta ko kabda ashwa'a man tusib tumituhu sari'an, wa shubhatu, ko a ce shubha, wal amaya, makanta, wal gumma, da gumma shi ma rufewa, wal labsu, ta kuɗe, wal haira wahid, duk ma'anarsa ɗaya. Thubutul amri wal ittifaqu alai, tabbatuwa al'amari da kuma samun haɗuwa a kansa. Yuqalu, ana cewa dalla ala hadha bayan, ai bayani yayi nuni akan wannan. Wajarat alai tajriba, ai gwaji ya gudana akan haka. Wa qabilatu diba, ai duk wata ɗabi'a ta karɓi wannan. Wastaqarra alayhi ra'ayu, ai ra'ayi ya tabbata a kansa. Wa shahidat lahu al-udul, adalai sun yi shaida a gare shi. Wa qama alaihi al-burhan, hujja ta tsaya a kansa. Wa yuqalu fil ittifaqi ala al-amri, ana faɗa akan al'amarin da aka samu haɗuwa a kansa, fulanun mudabiqun li fulan, wani ayyami ya dace, mudabiq ma'ana muwafiq, wa mutabi'un lahu, ya bi shi. Wa qad adbaqa al-qawmu ala al-amri, haƙiƙa mutanen nan sun haɗa kan al'amari, ai wajtama'u alai, adbaqu yani ittafaqu, ijtama'u. Al-istidadu lil amri wal ajzu an al-qiyam bihi, al-istidad yin shiri da tanadi ga wani al'amari, wal ajzu da kuma gajiyawa ko gazawa, an al-qiyam bihi wajen tsayewa da shi. Yuqalu, ana cewa ja'a fulanun musta'iddan, wane ya zo yana mai tanadi, yana da shiri a kintse, muhtafilan, yana a kintse, muta'ahiban, yana mai shiri, wahtafala, ya shirya, wasta'adda, ya shirya, wata ahaba, ya shirya, lil amri, ga al'amarin, wata hayya bi ma'ana, duk ma'anar su ɗaya wannan. Wa yuqalu fil ajizi an al qiyam bil amri, game da kuma gajiyawa ga barin al'amari, sai a ce mai la daqata li bil qaumi, a mutanen nan gaskiya ba ni da ikon yadda zan da su. Wa fil qur'an al karim qalu la taqata lana al yawma bi Jaluta wa junudi, suka ce ba mu da iko kan a yau game da Jaluta da rundunarsa. Wala qibala li bihim, ba ni da wato ainihin iya fuskantar su, qibal jiha kenan, ba ni da ta hanya da ba ta alqibla da zan iya fuskantar su. Wala qiwama li bi hadha al'amari, ba ni da ikon tsayuwa da wannan al'amari. Kaga ai duk wannan ajazi ne. Alkaffu an al'amri, kamewa ga barin al'amari. Yuqalu, ana cewa arada fulanun lil amra, wane ya nufaci al'amarin, fasaraftuhu anu, sai na kawar da shi ga barinsa. Wa sanaituhu, na tankwara shi, wala waitu, na lankwaso shi, wa sadattuhu, na kange shi, wa kafaftuhu, na kame shi. Wa rama fulanun zulma fulan, wane ya nufin zai zalunci wane, fadda fa'atuhu, sai na ingije shi, wa dara'atu, na tunkuɗe shi, wa rada'atuhu, na tsawatan masa, wa qama'atuhu, na tumbike shi ga barin aikin. Tafaqumul amri, Wato tsananta al'amari, wanti qaduhu, da warwarewarsa. Abu ya tsananta, ma'ana ya sama, ya burin ƙasa, ya burin ƙasa, ya hau, to shine tafaqama kenan. Yuqalu, ana cewa istafhala al'amru, al'amarin ya tsananta, wa kabura sha'anuhu, lamarinsa ya girmama, wa shtadda hauluhu, tsoronsa ya tsananta. Wa taqulu, kana cewa a azama fulanun al'amra, wane ya girmama al'amarin nan. Wastankarau, ya yi inkarinsa, ma'ana ya nuna rashin saninsa. Wastabsha'ahu, ya muna nashi. Wastanshna'ahu, ya ga muninsa. Wastafza'ahu, ya ga muninsa. Ana cewa hadha shay'un bashi'un shani'un fazi'un, duk maza karihun kenan, munkarun. Wa taqulu fi intiqadil amri, kana faɗa a cikin nuna warwarewa al'amari, kace in taqadatil umuru, al'amuran sun warware, kallati naqadat gazlaha min ba'di quwwatin ankatha wa tasha'abat. Tasha'abat shine tafarraqat kenan. Wa talawwana, tayi launi launi, zamu iya ƙara wa tanawwa'at ma ko ta shiga. Wa tarabat, ta kada. Wa tashattatat, ta rarrabu. Wa ikhtallat, ta tsitsinke, ta ɓaci. Wadda mahallal batil, ƙaryar ta ɓace. Wa zahaqa, ta tafi. Wal ja'a al haqu wa zahaqa al batil. Tawaqqu'ul amri, tamanin al'amari, tsammanin abu, wa husulu, da faruwarsa, biduni tawaqqu'in, ba tare da tsammani ba, ba zato ba tsammani. Yuqalu fi tawaqqu'il amri, ana faɗa a cikin tsammanin abu a ce kuntu atawahhamu zalika, na kasance ina zaton haka, wa atawassamu, ina wato ainihin kirdadansa. Wa kana yukhayyalu, ya kasance, wa kana yukhayyalu ilayya, ai wannan abin ya kasance da ana riya min. Yukhayyalu ilayya, yusawwaru kenan. Wa atat a alamu, ai wannan abin daman alamominsa sun zo. Wa ulqiya fi khaladi, ai an jefa min a cikin zuciyata. Khalad shine qalbi kenan. Annal amra sahih, an jefa min al'amarin a zuciyata, al'amarin nan abu ne mai inganci. Wa yuqalu, ana cewa hadha amrun lam yakhdur bi balin, wannan wani al'amari ne da bai taba ɗarsuwa a cikin wata zuciya ba, shine bi balin. Mu duba, ya qulul Mutanabbi, Mutanabbi yana faɗa a ƙasa, yana cewa ka annal mauta lam yafja bi nafsin, kai ka ce mutuwa ba ta taɓa afkawa wata rai ba. Wa lam yaqdur li makhluqin bi bali, kai ka ce ba ta taɓa ɗarsuwa a wata zuciya ta wani abin halitta ba. Wannan baiti na da alaƙa da abin da yake fa ya faɗa a baya. Wala taharrakat bihi al-khawatir, ana cewa wannan al'amarin kai ka ce tsargazutai ba su taɓa ɗarsuwa da shi ba, ba su taɓa motsawa da shi ba.
Baitin nan kamar yana so ya nuna yadda mutane
suke rashin kulawa da damuwa da mutuwa. Kwarai kuwa, abin da yake nufi kenan. Amma duk da haka baiti yana cikin rukunin wasu baituka ne a baya. Mutane ba sa mutuwa, kamar ba ta zama mai kenan wa'azi, kamar ba a taba mutuwa ba, kamar ba ma a mutuwa. To ta kai a makabarta ma sai a sata mamacin ma a buɗe shi, a ɗibi wani abu a jikinsa, ka waɗa a babur ka yi haɗari, amma na wurin a ɗauke ma wayarka, a ɗauke baburin, a ɗauke wayar. Allah ya sauka. Wala jala bihil fikiru, kai ka ce tunani bai taɓa yawo da wannan abu ba. Wala tarabat bihi hasa, kai ka ce wata gaba mai motsi ba ta taɓa motsawa, ba ta taɓa kaɗawa da wannan abun ba. In an ce hasa, yanzu kunnenka mai hasa ce, idanka hasa ne, harshenka hasa, akwai alhawas ko na mutum. Yawwa, abu da kake taɓa ko kake gani da su ko kake ji da su, sune hasa. Wala alika bihi wahamun, ko kai ka ce wannan abun wani zato bai taɓa ɗamfaruwa da shi ba. Wala jara fi zannin, kai ka ce wannan abun bai taɓa gudana a cikin wani zato ba. Suhulatul amri wa su'ubatihi, suhulatul amri wa su'ubatuhu, sauƙin al'amari da kuma wahalarsa. Yuqalu, ana cewa in qada lahu al'amru, ai wani al'amarin nan ya jawo a gare shi, wata yassara, ya sauƙaƙa. Wa hadha amrun qaribut tanawul, wannan al'amari ne mai makusancin ɗauka. An ce tanawul, karɓa ko ɗauka. Sahalul maram, mai sauƙin nufi ne, nema ne. Salisul ɗalab, mai sauƙin nema ne. Danil multamas, mai makusancin mai taɓawa ne. Wa yuqalu, ana cewa atahu al'amru afwan safwan, ai wani al'amarin nan ya zo masa a bagas wa sauƙi, A kyautace. Lam yamudda ilayhi yadan, ko hannunsa bai miƙa ba wajen ɗauko abun ko nemo abun. Wala tajashshama fihi mashaqqatan, bai taɓa kutsawa cikin wata wahala ba akan abun. Aiwa, abati shine afwan, da abin da ya zo maka fadlatan, galiban suka ce afwan fadla kenan, rara, abin da za mu yi fassara shi a Hausa abati, ko ka ce a banza ko a sauƙi, a bagas duk ya shiga a bagas. Wanka da lahu ma ta sa'aba, wane ai abin da ya wahalan nan, abin nan da ya wahalar shi ya jawo a gare shi. Wasa hula ya sauƙaƙa, wasa hula ma ta wa'ara, abin da yake yayi wahalar tsiyan nan shi ya sauƙaƙa a gare shi. Wa yuqalu fi su'ubati al-amri, in kuma ɓangaren wahala al'amari ne sai a ce qad sa'uba alaihi al-amru, wani al'amari ya wahala a gare shi. Wani na cewa qul astashilanna sa'aba aw udrika al-muna faman qadat al-amalu illa lisabiri. Yace sai na sauƙaƙa duk wani abu mai wahala, sai na mai da shi mai sauƙi ta hanyar duƙufa da tunkara da yi da yau da gobe. Yace burika ba sa taɓa sauƙaƙuwa, ba sa taɓa bi, ba sa taɓa rusunawa ga kowa sai ga mai haƙuri. Wani baiti a cikin ta'alimi yana cewa fa ma salla asaka ka mustadimi, ba abin da ya taɓa yake ƙone ma sandarka sai abin da ya dawo mai na cin sandar. Da kana sa ice a cikin wuta ba nan take ke konewa ba, sai ka haƙura ka bashi lokaci, wuta ta kama, ta kama shi, ta kama shi, ka je ka dawo ka bashi awanni, sai ka waye gari ka ya koma me, ya koma wato ainihin gawayi ko ya koma toka ma. Shine fa ma salla asaka ka mustadimi.
Kaɗan kaɗan yake ci.
Ƙwarai da gaske. To wannan me yake nuna maka? Kaga ai yana nuna maka me kenan? Sabati kenan ko? Shine ka wani baiti kace ai kullin ila sha'awul ula harakatu walakin qalilun fir rijali thabatu. Duk wani fage na ɗaukaka yana buƙata zuwa mai sai an motsa ne, amma sai dai kuma sabati shi yake mai maza suna rasa sabati, suna rasa sabati. Ka kalli yan uwa wasu za a ma fara karatu ga mutum wani sai ya kama kaza da shirinsu, ba wa iya nan ba, duka wani inda mutum sai ga ya kasa, ya tasa wani littafi ko wani aiki a gaba ko ta sana'a yana koya, sai ga ya kasa jajircewa. Su kuma suna cewa man sabata nabata, duk wanda ya tabbata to zai tsoro. Ma'ana duk wanda ya tsaya ya jajirce to wata ran zai tabbata, sai ya fita, sai ya sanu. Shine ka'ida, man sabata suka ce nabata. To amma sabatin ne kuma aiki. Eh, man jadda wajada, man sara ala darbi wasala, duk wanda ya tafi akan hanya to zai isa. Man sara ala darbi wasala, duk wanda ya bi hanya zai je. Yawwa, man sabata nabata, wanda ya tabbata zai tsiro. Duk wanda ya dingi zuwa makaranta to wata ran zai zama malami. Haka Shafi ya faɗa. Ka kalli duk makarantar da ka tsaya ka jima, wata ran sai kana zuwa da uniform a matsayin ɗalibi, sai kana zuwa kuma da uniform a matsayin mai malami. Shi to shine nabata kenan. Haka wajen a kamfani, a sana'a, a shago, kana zuwa tun a matsayin yaro, sai a waye gari yanzu ya kwane mai shagon, ka mallaki wannan gurin. Shine man sabata nabata. Kaga wato almajiri gardi yana zuwa neman darasu, an kwan sai ga shi yake ba da darasin a gurin. Qad sauba alaihi al'amru wa asura, ya wahala, wa tawa'ara, yayi wahala dai, wa ta'azzara, ya wahala, wa ta'assara, waltawa. Asalin iltawa shine abu ma ya kanannade, lawa ce tankwarwa, lawa wato ainihin yalu. Wa a'ya, ya gajiyar, wamtana, abin nan ya ƙiwa. Wa hadha amrun ba'idu tanawul, wannan al'amarin mai wahalar ɗauka ne ko tabawa ne. Wa'arul multamas, mai wahalar tabawa ne. Sa'abul maram, mai wuyar nema ne. Alwusulu ila ghayatil amri, isa zuwa matuƙa ko makura al'amari, wanti zamuhu, da tsaruwa al'amari, wa tamamuhu, da kuma cikarsa. To wannan insha Allah ishara akan cewa littafi ya zo mai kenan, mun zo gaya, sannan kuma al'amari zai tsaru kuma zai cika insha Allah. Allah ka cika mana. Balagallahu bi fulanin gayatan salam, wani Allah ya isa da shi wata matuƙa makwara, laisa wara'aha madla'un, babu wurin leƙe, babu wani abu na leƙe a bayanta, linazirin, ga mai kallo. Ma'ana wani Allah ya kai shi wata daraja da ba wata daraja mai a bayanta. Kaga ko wannan ai gaya ba karamar gaya ba. Wala ziyadatul limustazidin, babu ƙari, babu neman ƙari ga mai neman ƙari. Ma'ana duk yadda mutum ya kai da neman ya samu daɗin abu, To akan wannan matsalar shi wani ya samu matsalar ko ya samu gayar da ba a buƙatar ziyada, wannan ko gaya ya kamata a kalle ta. Walaysa fawqaha murtaqan lihimma, babu wata matattakala ko babu wani gurin hawa ga wata himma, ma'ana ba wani kuma abu da za a ce bari a ƙara himma dan a haye. Ya je ya ƙura ofis ɗin, ya ƙura mai kenan duka inda ake zuwa. Wala mutajawazan, babu wani gurin tsallakewa li amalin ga buri, duk burin ka za ka tsallake nan ba, kai ma nan kake son ka je. Wa qad balaga fil fadli gayatan la tudrak, ana cewa wane ya isa a cikin falala, ya kai wata makora a cikin falala, makorar da ba a iya riskarta. La yushaqu gubaruhu kenan fiha. Wa yuqalu, ana cewa qad intazama al'amru, ay al'amarin ya miƙe, ya tsaru, wattasaqa, ya jeru, wa tahayya, ya shiryu, wastaqama, ya miƙe, walta'ama, ya ɗinku, wa tamma al'amru, al'amarin ya cika, wa kamula, ya cika ya batse. Kaga wabi tamamihi wa kamalihi tamma wa kamula alkitab. Shi yasa mala ce wa hadha tamamuhu wa kamaluhu, wannan shine cikarsa da kuma tumfayewarsa da kuma batsewarsa. To muna roƙon Allah ta'ala ya sa albarka cikin wannan littafi da karatun wannan littafi da muka gabatar. Wannan shine ƙarshen littafin Munjidut Tullab. Ba shakka littafin ya ansa sunansa alkitabu kasmihi, littafin ya amsa sunansa kasmihi wa kawasmihi wa karasmihi, ya amsa sunansa mai taimako, mai agaza wa ɗalibai. Kuma babban muhimmin da saƙon da ya aiko mana da shi ko ya zo mana da shi shine ya ba mu guziri na kalmomi mufaradat na Larabci, da kuma koya mana tarakib al'arabiyya, ibarat fasiha sahiha ala namat al'arabi wasaliqa al'arabiyya al-fusha. Mu yi Larabci kama a tsakiyar wato Hijaz muke ta Larabawa. Ka yi Larabci balaraban Larabci, yawwa, ka yi Larabci balaraban Larabci, ko da kana manɗika min ɗaka na iyaka ko kana yankin da yake na Hausawa ko wani yare, amma ka yi Larabci irin Larabcin da yake na mutanen Hijaz. Yawwa, kuma ya ba mu gudunmawa sosai da gaske wajen nau'anta mana ma wato ibarorin. Baya isar da mu da iya ibara guda ɗaya a fanni ɗaya ko a babi ɗaya ko a munasaba ɗaya, gaba ɗaya, sai ya kawo mana kalmomi sama da kaza, saboda don mu samu abin da mai mukathafan, mu same shi da yawa, muwaffaran, domin bida'a ta kasance bida'a ce mai kenan bahiza, mai cika, mai tsada. Muna fata Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.